Aka asasa sunna a wannan jihar ta Lagos da sauran jihohi da suke makwabtaka da Lagos. Haka ina fata malam zai sanya wannan bawan Allah cikin addu'a.
Sosai.
Allah ya gafarta malam
Kanin sa ma ya rasu.
Wannan ta yi ƙasa, ɗan zaro ta.
Kanin mara zai da
Wanda ya wakilci
Ɗan ɗaga ta za a yi. Ɗago ta za a yi.
Sannan a gefensa akwai mataimaki na ofisa na ƙasa da ƙasa shi ma wanda ake masa Malam Aliyu Ali Ibrahim Mara.
Ya isa, ya isa. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah masallaci ya sha gwagwarmaya na yaɗa sunna a wannan jiha ta Legas, a kuma wannan yanki na Agege. Muna fata waɗanda duk majalisi da wannan masallaci a tsawon shekaru da tsawon lokaci, waɗanda suke da rai, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka da tabbatuwa akan tafarki na gaskiya. Waɗanda kuma suka rasu, Allah ya sa suna aljannar firdausi. Mu kuma Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa mu mutu a dubu. To Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aqidatan wa ibadatan wa sulukan wa manhajan, zahiran wa batinan. Abin da za mu tattauna akai yau shine al-istiqamatu fil Islam, wato tsayawa akan tafarkin gaskiya da al'ummansa. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ce ka tsaya kyamkyam, nuna godiya da gabanka, kuma ka tashi ka aiwatar da wannan abin da aka baka aikace, domin Allah baya sanya maka ni'ima kai butulci. Na huɗu, idan Allah ya da rashi ko da ciwo ko da rashin lafiya, asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ya ku bayina, ka dubi girman wanda kaiwa, ka dubi girman wanda kaiwa, kuma a shirye yake ya yafe ma, amma fa sai ka ce na tuba. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Mara cewa ba za ka sake komawa kan wannan laifin da ka bari ba, sawa'un shirka ne ko bid'a ko kaba'ira ko saga'ira. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, yanzu nan kuma ka daina, kaka ce sai na karasa dora shi, mutum ɗaya baya dora shi sai an taru. Sannan kuma ana yin sa ne da waɗannan hakukuwa wanda in kai haka ka zaro ɗaya aka ce ka mai da shi ba zai koma ba. Za ka iya zaro shi kamar tsintsiya ce, za ka iya zaro tsintsiya amma ba za ka iya mai da ita ba. Da so ake ka yi tuba zaren bunu, ma'ana in ka bari to ka a sake mu. Wanda suka ce mu kan mun yarda, mun gamsu, mun yarda cewa Allah ta'ala shine rabbuna, khaliquna wa malikuna wa mudabbiruna. Shi ya halicce mu, shi ya mallake mu, shi yake gudanar da mu, shi ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta. La takhafu wala tahzanu, suna cewa kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru, ku yi farin ciki, ku yi murna, bil jannati allati kuntum tu'aduna, ku yi bushara da aljanna wacce ake alkawarta muku. Kuma ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, Allah ya kara masa yarda, wanda Annabi alaihi salatu wassalam Ya zo yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Qul li ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la asalu." Qala: "Qul amantu billah fastaqim, qul amantu billahi thumma istaqim." Kace na yadda da Allah, na yi imani da Allah, na kuma yadda zan bauta wa Allah shi kaɗai, kuma ka tsaya a haka har ƙarshen rayuwarka. Wato gane gaskiya, ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ya ce wanda duniya yake so magaggauciya, to zan gaggauto masa ya cinye rabansa anan. An je lahira ko baka da komai. Minan nasu man yaqul, ka zama kana kan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka shirka, baka biɗa. Wannan babban arziki ne da ba a sai da shi a kasuwa, a gadansa ba a tsintarsa. Arziki ne daga Allah. Za ka ga ɗa ya samu, baba bai samu ba, ko baba ya samu, ɗa bai samu ba, ko mace ta samu, miji bai samu ba, ko miji ya samu, mace bata samu ba, ko duk su biyun ba su samu ba, ko kuma duk su biyun su samu. Kuma duk Qur'ani ya gaya ya zazzagi Annabi Musa, ya takama, ya alfahari, ya jiji da kai. Ƙarshe ina ya faɗa? Ruwa. Ashe duk wannan takama bai iya ruwa ba. Malam, da aka danna shi a ruwa, adraka hulgar wa laysat at-tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce a hali biyu ba zan karɓi tubanku ba. Ka mutu kana kafiri, ba zan karɓi tubanka ba. Ka ƙi musulunta sai ka ga mutuwa ta zo maka, ga mutuwan nan ba yadda za ka yi ka fita, sai ka tahu a allazi amanat bihi banu Isra'ila, kuma yace wa ana minal muslimina, na musulunta. Allah ya ce: "Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Allah ce sai yanzu Fir'auna, duk wa'azin nan da aka dinga maka. Nuhu ya shekara 50,000 yana wa'azi, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, amma matarsa bata samu ba. Gidanta fa ake zuwa a ji wa'azin, amma ita take sukansa cewa ba a gaskiya yake faɗa ba. Lamra ataka yana kallo matarsa, ruwa ya shaƙe ta, ta mutu a cikin kafirai. Ɗansa ya kira shi ya ce: "Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin." Ya kai ɗana, zo ka hawo jirgin ruwan nan, kan ka zama cikin kafirai. Ala sa'awi ila jabal, sai wanda Allah ya ji kansa. A ƙarshe dai fakana minal mughraqina, Allah sa cikin halakakku wanda ruwa ya halaka su. Kun ga nan uban ne ya me ya samu, ɗan bai samu ba. Annabi Ibrahim ba irin wa'azin da bai wa Azara ba. Ya abati la ta'budu shaytan, ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabini ahdika, ya abati, ya ce masa wa'azi bata a gare ka, zan nema maka gafarar Allah, innahu kana bi hafiya. Ƙarshe bai musulunta ba. Annabi Ibrahim ya samu, wannan Azaran bai samu ba. Miji da mata, ga Abu Lahabin, ga Ummu Jamilin. Abu Lahabin ɗan Abdulmuttalib ne, Abdulmuttalib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Abdulmanaf ne. Abdulmanaf wasalam ya musu wa'azi, ga kusanci na jini, ga nasaba, amma su Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fara faɗan mummunan magana a kansa. Allah ya saukar da aya ya tsine ma Abu Lahabin, ya tsine ma Ummu Jamilin, kuma ya musu alƙawarin sun yi asara da mijin da matar. Tabbat da Abi Lahabin wa tabba. Wannan dutsen zan ɗauka in buga masa aka. Aya ya ce min ni yar wuta ce, to ƙaran fara fasa masa kai a duniya. Manzo Allah yana kallanta yana murmushi, Allah ya toshe idanta ba ta ganin manzo Allah. Ta juya tana faɗa tana muzammaman abaina wa Allah mutumin kirki. Wani kaga ya fara rayuwarsa mai ban sha'awa, mai ban sha'awa, sai kaga a ƙarshe ya lalace.
Wani zai fara rayuwarsa da kyau da kyau da kyau, ya ƙare da kyau, muni da muni, ya ƙare da muni. Tun Allah kuma yadda manzon Allah ya koyar. Wannan abun fa ba sauƙi gare shi ba. Duk abin da za ka yi don Allah, kuma ka yi shi yadda manzon Allah ya koyar. Ibn al-Qayyim ya ce a wannan babi babu akwai wanda Allah ya azurta shi da ikhlasi amma akan bid'a. Yana da ikhlasi amma aikinsa bid'a ne. Ma'ana an ka kalli aikin da yake dan Allah yake yi, amma kuma ba haka sunna ta ce ai aikin ba. Ya dace a ikhlasi, ya faɗi a sunna. Ga wandonsa ya can sama, gemunsa ya zo hannan, ga asuwakinsa dogo, ga siffofinsa na addini a zahiri, amma duk na show ne da burgewa. Ba wai koyi yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, style ne kawai yake. Ɗabi'unsa yana bid'a, kuma bid'a da kuma shirka. Ba don Allah yake ba, ko ba haka manzo Allah ya ce ai ba. Da haka yayi asarar niyya, yayi asarar aiki. Aikinsa ba shi da kyau, niyyarsa ba ta da kyau. To Allah ya tsare mu, Allah kakka samu rayu akan mummunan niyya. Jarabce ku, ko rayu ku mutu shikenan. Tsakanin mutuwa ya sa muku jarabawa dan ya ga wa zai aiki mai kyau a cikin ku. Sai aka tambayi malam, to wani aiki ne mai kyau? Sai ce akhlasuhu wa aswabuhu. Ma'ana ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu. Aikin nan a yi shi don Allah, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rayuwarka gaba ɗaya ta fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalle shi abin da ya kai kawai. In ba khususiya bace, duk abin da ya kai to ka tsira. Duk abin da kuma duk abin da aka kawo maka aka ce kai, da abu uku zaka bige shi. Zamaninsa ko a gurinsa bai hana ba, bai yi tsawa ba, bai yi inkari ba. Idan baka samu waɗannan abubuwan guda uku ba, to kowane aiki ne ka bashi, in dai addini ne. Na akwai banci tsakanin adatu da alibadatu. Kamar sa gilas, kamar sa sifika, kamar sa fanka. Akwai fanka a coci, akwai a masallaci. Akwai sifika a coci, akwai a masallaci. Ko saboda al'ada ce. Akwai agogo a hannun musulmi, akwai a hannun kahuri. Ko saboda al'ada ce ta kallon lokaci. Kowa sa ka ɗaura agogon nan? Sai ka ce ni ban ɗaura agogo don in samu lada ko don bauta Allah ba. Kai ma faɗa haka. Ka ce ni ma wannan ibada da nake yi ba don bauta Allah ba don samu lada nake wacce ta, to je ka yi a Makka. Bambancin bauta da kuma buƙata. Abin duniya duka na buƙata da akwai inda za a gane lokaci, baka buƙata agogo. Kallon lokaci kadai, time kawai kifa ne. Ya ce ai ga abin da annabi ya ce ai, to kaga sai ka bi shi. Da haka malamai adilla, malamai masu koyar da sunna ne, magadan annabawa ne, ba magada annan baya ba. Magajin annabi ko magajin anne. Dole ne tauhidin ka ya zama da inganci. Malam mai Akhdari ya faɗi wata magana, amma ana wuce ta da sauri. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi maza faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, ya wajabta masa shiga wuta. Allah ka tsare mu. Na uku, al-imanu bi qadarillahi wa kai imani da kaddara Allah da hukuncin Allah, kuma ya ƙaho a kansa, ya ƙona gashinsa, ya karkato shi gabas, ya yamma, saboda ya haukace, ya rasa wace halitta ne shi. In ba addini haka yake. Yanzu a wata ƙasa na gani, saboda rashin mutum zai mutu ya bismillah, sai mutum ya karɓa ya sha, shi na zo ana shafa shi, ana shafa shi, ana shafa shi har rai ya fita. Duk kenan sai a ɗauki gawarsa a je a binne. To ba addini, ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba su da wata illa billah. Mu yanzu ka talauci ya sa ka kashe kanka, ba sai ka je ka koma kai ta hasbunallahu ba har Allah ya kawo ma. To wani ya ƙi gamsuwa da ƙaddara.
Ya bugo min waya na cikin damuwa. Akara kalla, a cikin damuwa nake mai tsanani. Nace Allahu akbar. Wato a cikin damuwa akwai kutare. Kana magana akwai bebayu da kurame. Kana da rai akwai makabartar matattu. Kana da hankali akwai gidan mahaukata. Kana da yanci akwai ɗaurarru. Kana da lafiya akwai asibiti. Kuma ka ce kana cikin musifa. Sai tun tsire dariya ce, kai malam, wato har kasa na dawo cikin hayyaci na. Malam, kamar ta da Allah. Ya ce wani kuturu Allah ya shi kuma ya yadda ya gamsu, yana naira harkarsa, haka yake aure, haka yake siya, haka yake siyawa, ba ma ya roƙo Allah ya bashi. Ya kuna cewa wai an jarabce ka. Akwai ƙungiyar makafi, ba su da ido, sun yadda Allah ya jarabce su, suna neman lada a wajen Allah, ba ma sa roƙo Allah ya ba su ido. Sun ma haƙura, sun gama ƙungiyar su ta makafi. Haka suke karatu, su digiri, su master, su PhD, har kwamfuta aka yi da agogo da komai na makafi, saboda sun yarda su zauna haka. Kuma suna rayuwarsu a haka, ana aure, ana kasuwanci, ana sana'a, ana murmushi, ana dariya. Kai da idan ka kace wai wai an sa ka a musifa. Ka je gidan mahaukata ka ga wani ya haukace, in ya bayan gida ci yake yi, sai an zo an ɗauke. Wani a suna yake faɗa, yake cewa wata ce bari dai kai ziyara gidan mahaukata an ga me ke faruwa. Da ya je sai tarar da wani ƙaton mahaukaci an ɗaure shi, yana cewa shi annabi ne. Sai ce ni ne annabi. Ana riƙe shi, kafiri abin nan mahaukaci. Wani kuma yana gefe mahaukaci yana ƙarya kake, ƙarya kake yi, kai ba annabi ba ne, ƙarya kake yi. Sai ce a to ai wancan ya wannan yana cewa shi annabi ne, wancan yana cewa ƙarya yake yi. Sai suka yi dariya suka ce tambaye shi. Ya ce kai da kake cewa wannan ba annabi ba ne, me kai kana nan kana yawanka? Wani masa ɗaurin rai da rai, wani fayil ɗinsa ya ɓata shekararsa 17 a kurkuku ba ma yi shari'a ba. Kai kana nan kana yanci, kana yawa, ka ce kana cikin musifa saboda kai ajiyunka babu kuɗi. Ana faɗuwa. Inda Allah ya ajiye kaɗin nan ka gode masa. Yadda Allah ya kaɗin nan akwai hikima. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Yanzu wata ta tafi gyaran hanci, wai ta hancin da Allah ya mata wai yayi faɗi. Addinin ka yanzu in ba wani abu shi na kwalliya ba a kallon ka. Yasa mata suka shiga kashe kuɗi, kashe kuɗi wajen makeup da wajen plastic surgery, gyaran gashi da san gashi, cire furfura, tayar da mama, ɗaga mazaunai, sharɓe ƙiba, yin fari. Saboda mu Allah ya jarabce mu kaddara da rashin yadda da abin da Allah yanke na hukunci. Ma sha Allah kana ma lam yasha lam yakun. Ma asabakum musibatun fil ardi ma asabu min musibatin illa fi kitabin min qabl an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Sana abu da huɗu, husnul zanni billah, kyautatawa Allah zato. Anna inna zanni abdi bi, kyautatawa Allah zato. Duk abin da kaga Allah ya maka akwai hikima. In ka samu jaraba abu ya gode ba, saboda masu shi sama da su. In kana kallon na sama da kai ba za ka taɓa godewa ba, domin na sama da kai ba zai ƙare ba. Amma a harkar duniya ka kalli na ƙasa da kai, a harkar lahira ka kalli na sama da kai. In kana kallon na sama da kai a harkar lahira sai ka ƙara ƙwazo. In kana kallon mara sallah da shi za ka koyi. Haka ce wane ya dage, bari mu dage irinsa, ba wane ya lalace ƙara mu da shi ba. Kullum kana kallon lalatacce kana cewa kai ai ƙara kai da shi, kai ƙara kana sallama wani baya yi. Wata sai ka ɗauka ce ƙara ni na amsa sunan musulunci, wani baya amsa. Daga ka ce ƙara ni an haife ni a musulunci, shi ba haife shi ba. Daga haka da haka sai ka yarda ka ba musulunci. Zato in ka muna na Allah zato sai kai ta ganin musifa, in ka kyautata Allah zato sai kai ta ganin alheri. Ko komai zo sai ka fassara shi da alheri don ka san Allah. Na biyar, at-tawakkul ala Allah. Mutum ya dogara ga Allah. Tawakkal ala Rahman fi kulli hajatin dalabta fa inna Allah yaqdi wa yaqdiru. Komai za ka yi ka kalli Allah, ka dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi, ba ya samu sababi. Amma fa Allah ke kawo abun, ba wannan sababin ba. Shi sababin nema ne, dalili ne, amma mai bayarwa hakikani shine Allah.
Sannan al-yaqinu billah, ana son ka sakankance da Allah, sakankance wadda za ta kai imaninka da Allah ya yi ƙarfin da kamar kana ganin Allah. An ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wani tabi'i ne da ya zo zai kwanta, ya yi addu'a kwanciya, zai ɗaga fulansa haka kawai sai ga kuɗin a gurin. Daidai ya ƙirga ya ga daidai nasa ne yadda ya bayar gansu. Ya ce, "Oh, wato wani abin sai Allah ya baka mamaki." Shikenan sai ya zama duk wata haka da ya zo sai ya tarar da su. Sai ɗansa ya ce, "Baba, ni kana bani mamaki." Ce, "Mai ke fara?" Ce, "Duk sanda ka karɓi albashi raba kake, kuma kullum kana facaka da kuɗi." Sai ya murmushi ya ce, "Wata mu'amala ne da Allah ya tabbatar min shi Allah ne." Gwada tun daga nan ya faɗi. Sau da haka da ya ɗau nasa albashin sai ya je ya rabar, ya zo sai ya ɗaga fulo, bai ga komai ba.
Wayan kenan.
Ya ce bari sai wata na gaba. Ya sake raba, ya ɗaga fulo, ya ce, "Baba." Ya ce, "Mai faru?" Ya ce, "Ni fa ban ga komai ba." Sai ya ce, "Anta fa'altahu tajriba wa ana fa'altuhu yaqinan." Kai kayi naka ne dan ka gwada Allah, shi yasa shi kuma Allah ba a gwada shi ta nan. Ni kwa na yi ne da yaƙinin in na yi zai yi. To wannan martabar yaƙinin, haƙƙul yaƙin da ilmul yaƙin da ainul yaƙin a musulunci yana da muhimmanci. Ilmul yaƙin, abin da kake da ilmance ka tabbata akwai shi, ko da baka gan shi da ido ba, ko da baka gan shi da ido ba, ko da baka ji shi da kunna ba, ko da baka ji shi a hancinka ba, ko baka ji shi a bakinka ba, ko baka taba shi da hannunka ba, amma ilimi ya tabbatar akwai shi. Shi ake kira ilmul yaqin. Ainul yaqin kuma ka tashi daga wancan abin da ka yarda da shi a ilimi kuma ka gan shi da ido. To ka koma mai kenan? Ka koma ainul yaqin. Yanzu idan ka ya gani, magana ta kare. To sai kuma haqqul yaqin shine ka shiga cikin abin. Yanzu kama aljanna, a gurinmu muna da ilmul yaqin, ilmi ya tabbatar mana akwai aljanna. To ranar da ka mutu Allah ya sa kai dan aljanna ne, sai aka nuna maka ga aljanna can tafi. To ka samu me? Ka samu ainul yaqin. Idan ka shiga cikin aljanna ka samu haqqul yaqin. Kamar yanzu wanda bai taba zuwa maka ba, baka taba zuwa saboda me? Kana da ilmul yaqin. Kowa zai zo ya ce maka akwai Ka'aba, kaga hotuna da an ce, amma ba ka je ka ganta ba. Amma yanzu ba wanda zai ce maka ba Ka'aba ka yadda. To ranar da Allah ya sa ka tafi umara ko hajji, gati kana zuwa kawai ka shiga masallaci sai ka hango Ka'aba ga ta a gabanka, ka samu me? Malam, sai ga ka a wajen Ka'aba, ka zo jikin Hajar al-Aswad, ka yi sumbace shi, ka ce Allahu Akbar, ka samu me? Wata ranka ji dan abin da ya sama sama, sallan ma ta farillan da kira ake daurewa a yi ta. Wata ran kuma sai ka ji ka gama sallar farilla, ka yi azumin nafila, kuma ka zauna kana lazimi, kana ta salatin annabi ko istighfari. To da imanin ya burin kaso. Wata ran sai ya dan tawaya, sai ka ji mutum yana wallahi sallan nan ha an kira sallah wash Allah, ba da kyar zaka tashi ka je kai. So da imanin ya dan ja. Mutane suna damuwa da saukar hawan jini da saukar suga, amma ba sa damuwa da farashin imani da saukarsa. Kowa ya zo sai ya duba litan mai nawa ne yau. To imaninka nawa ne yau? Shuganka ya sauka, farashin mai ya sauka, kana yi kana kallon maleji, amma baka kallon imaninka hawa yake ko sauka. Yasa sai sauka har ya kai ƙasa ma mutum bai sani ba. Saboda mu lura da hawan imani, akwai ayyukan da suke ƙara imani, akwai abubuwan da suke rage shi. Sannan na takwas, ka zama da mutanen kirki, baka ɗaukar ilimi a wajen mutanen kirki. To in dai kana zaune da mutanen banza, wata sai sun shafa maka, sai sun shafa ma. Kamar da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, misalin abokin zama na ƙwarai da mummuna abokin zama kamar da mai sai da turare ne da kuma mai makera. Mai kira zai saba tartsatsin wuta da hayaki da gawayi a ganka, inda ake wa'azi a ganka. In ka buɗe channel kana neman ina aka yi wa'azi ka je ka saurara.
Don Allah ya taimake ka, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw sa'ilan. Ka zamo malami ko ɗalibi ko mai tambaya ko mai saurare. Kar ka zama baka cikin waɗannan. Kai ba malam ba, balle a ɗau ilimi a gurinka. Kai ba ɗalibi, balle ka je ka ɗauka a wajen wani. Kuma abu ya taso baka tambaya, da ka kake yi. Sai ka yi abu da ka, sai kuma ka zo kana tambaya. Wani ya bugo min waya ɗazu, akara makalla, na ce na'am. Wato mata ta ce ta ɓata min rai. Na ce na'am. To shine sai na ce na sake ta. Na ce a'udhu billahi. To kuma dai sai kuma na ƙara cewa kuma dai na sake ta. To kuma dai daga ba kuma na ƙara cewa na sake ta. To shine nake tambaya, na ce ai kafin ka ce duk waɗannan za ka yi tambaya a karamakan, ya za ka ce ka sake matarka, kuma cewa ka sake ta, kuma cewa ka sake ta, kai mata saki uku, kuma ka zo kana tambaya kuma a lokaci daban-daban? A kar makalla, a cikin fushi na yi. Na ce to wani saki ne ka taɓa gani ba a cikin fushi ba? Ai fushin da ake faɗa irin wanda zai mai da kai mahaukaci, kana ta faɗan magana baka san me kake faɗa ba, sai wani ne zai gaya maka cewa ka ce kaza. Irin sa ne ake cewa matarka bata saku ba dan ka haukaci. Kuma shi ma sai ka kawo mana shaidar asibiti cewa kana yin hauka. Amma dan ka ɓata rai ka ce ka saki matarka, haka ne ba sakin da yayi wa a duniya kenan. Duk saki sai rai ya ɓaci ake yin sa. To yanzu ya za a yi? Nace ya za a yi kuwa? Ka riga ka yi taɓargaza, ka saki matarka, kuma Allah ya jarabce ka da santa. To kun ga ashe kenan mutum yana neman ilimi, tun ma kafin kai aure ya kamata ka je makaranta ma a gaya maka kitabun nikah, me aure, ma'uwan nikah, fa'idatun nikah, hikimatun nikah. Ka je ka tambayi abubuwa da yawa da suka shafi aure, a yi maka bayanin su, ya zama ka shiga abin da ilimi. Amma da ka ake aure mafi yawa, bisa ta ta yawa a cikin harka aure. Babu wata santa ko cibiya da za a tura ka ka je kai course a karantar da kai aure a aikace, sai mutum ya je ya shiga da ka. Da kuma duk abin da aka shige shi da ka, za a yi taɓargaza da yawa. Waɗannan a taƙaice su ne abubuwa guda 10 da ya kamata mutum ya riƙe domin samun asabat wal istiqama akan tafarkin sunna. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani, ka sa mu yi aiki da shi, ka sa mu yi akan sunna, ka sa mu yi da ikhlasi, kuma Allah ka karɓa. Don wani malami ya ce abu biyar ɗin nan matattakala biyar ce, duk wacce baka haura ba to kana cikin ruwa. Na farko kai ilimi. In kai ilimi fa ba tsira kai ba, hanyar tsira ka kama. In kai karatu komai yawansa fa, to hanya ka kama, ka yi matattakala ɗaya. Sai ta biyu shine aiki da wannan ilimin, to ka tattaka matattakala biyu. Wannan karatun komai yawansa ba shi da amfani sai an yi aiki da shi. To matattakala ta biyu kenan, karatu, aiki da shi. To fa baka tsira ba har yanzu. Sai ka tattaka matattakala ta uku shine ka yi don Allah. Sai matattakala ta huɗu, ka yi yadda manzon Allah ya ce. Matattakala ta biyar, ka roƙi Allah ya karɓa, don ba dole ne kuma duk ya karɓa ba. Sai ka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na biyu aiki, mataki na uku dan Allah, mataki na huɗu akan sunna, mataki na biyar Allah ka karɓa. Da ba abin da wato ya zama dole ma ya taqabbalu Allah min almuttaqin. Za ga annabawa da suka fi kowa ikhlasi, Annabi Ibrahim da rabbana taqabbal minna. Annabawa ne kuma Allah ya sa su aikin, kuma dan Allah suke yi, amma suka ce Allah ka karɓa. Wannan addu'a da muke cewa Allah ya karɓa 10 a ƙarƙashin wannan wato muhadara mai taken al-istiqama, wato tsaya akan tafarkin da ya zuwa nan ba ne. Amma na jijje wasu masallatan da yawa, to kada sai na tafi ka ce kai wallahi malamin ya faɗi wata magana ko maganan nan ni fa ban gane ba. Kuna nan. To kaga ƙaratin ina na yanzu na ba da dama amma guda biyar. Wanda ya fahimci wata magana ko bai gane ba, ko yake neman ƙarin bayani ko sharhi ko duk abu ɗaya ƙofa take.
Layin ya raba kanshi.
A zo na ba. Wannan matsala ce fiqhiyya.
Muku yanzu muna magana akan istiqama, abinda zai sa ka tsaya a tafarkin Annabi babu girgiza. Saboda haka wannan matsala ce ta in muka ba da wannan ƙofa, to sai a ɗauke hankalin.
Cewa liman ya yi sallama, sai kuma ka yi alwala. Daga cikin wanda suke mutum zai iya bin wani inda shi bai gama cika sallar.
Ya samu raka'a biyu, an aka yi sallama, biyun da yake ai tasa ce shi kadai. Waccan biyun ya same ta da liman, biyun nan kuma bai sami. Kamar yadda kai ma ka zo ka samu liman ne yayi biyu, saura biyu, zaka iya bin sa. To sai ka tara wani ya samu
Takalma suna zubar ruwa ya shigo da su.
Kan cewa yana daga cikin imani tsaftace masallaci. Tabbas tsaftan masallaci yana cikin imani, domin Annabi alaihi salatu wassalam amara bi bina'il masajid fi dur wa an tudayyaba. Annabi yayi umarni da a tsaftace masallaci kuma a dinga sa masa turare kuma ana daraja saboda tana sharan masallaci. Da haka wajibi ne akan kowane musulmi. Ya ce karta majina a cikin masallaci laifi ne, ko ka wanke. So da haka masallacinmu ya kamata ya zama da tsaftar. Imani shine kula da masallaci. In ma kana da hali da wadata, ka tafi inda ba masallaci ka gina, don masallaci sadaka ce. Allah sai ya haka nan za ka ga ba a gada masallaci, ba a sai da masallaci, ba a rushe masallaci, a kashe. Allahu akbar, lafazi a ji sallah. Ana chatting ne, da an ce Allahu akbar sai ya kashe, sai an ji an yi sallah. To duk abin da zai shiga maka sallah, to ka lalace. Na gaya muku alamar lalacewa mata wace wayar da wani ya siya, kai ka ƙi sana'a ka siya. In baka sana'a kana cikin matsala. Sannan na biyar, in baka zuwa makaranta, duk da ake majalisi in baka zuwa to kana tiyo ƙarin me?
Akan sutura. Don sun zo tashi zuwa masallaci, sun dogara wani wando zuwa a jikinsu, suna yau da arna.
Har da hotunan su wasu lokutan ma.
Su ko sun zo suna an musu magana ko su dinga fushi. To shi ne ma da suke ce.
Wato mu abin da muke so a koma yaya matakin farko ma a zo masallacin, domin ka ajiye ta, da an kira sallah sai ka zira ta. An zo masallaci an fita, zaka koma aikinka, sai ka ninke ta ka sa a leda, sai ka koma aiki. Kaga ka biya wancan haƙƙin, kuma can wajen aikinka baka yi da
Da Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi. Wannan ni'ima da Allah ya baka na ilimi da fahimta da zalaka da hazaƙa na da'awa, Allah ya tsakaninku har su faɗa don a yi muku nasiha. To bayanin da baba ya yi bayani ne wanda yake shine ciwon matasanmu, kuma mu da Allah ya kaddara muna tare da matasan kuma muna ma'amala da irin wannan suturu da malam ya yi a wancan suffa, ga Kirista a wannan suffa, aka zo ana ɗiba, ana kowa ya ɗibi nashi. Da aka zo musulmai suna gani, daman kawai suka fidda